Ambatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yayi haka.
Haka ne, yayi haka, haka ne, haka ne.
Yanzu dai haka gashi an shigo da gawawwakin wayannan bayan Allah, ana jiran shirin yi musu sallah, daga nan kuma za a ɗunguma zuwa makabarta domin binne su. Kada ku manta muna bara addu'o'inku masu albarka, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan rashi ne. Yanzu kai tsaye kamar yadda muke kawo muku wannan jana'iza ta 'ya'yan Sharif Rabiu Usman Baba, yanzu haka ga mu tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma ɗan uwa ga waɗannan bayan Allah da Allah ya girmama su da wannan babban girmamawa na samun shahada. Yanzu ga shi kai tsaye za mu yi magana da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kai kana ɗaya daga cikin 'ya'yan Sharif Rabiu Usman Baba.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa kuma ga waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta su da wannan shahada.
Gaskiya ne.
Wani irin yanayi ake aka tsinci kai a ciki?
Da farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanayi da ake ciki ba yanayi ba ne wanda za a iya furta ce ga yanayin da ake ciki. Yanayin ba zai misaltu ba. An shiga cikin tashin hankali da ɗimuwa da shiga ba irin tashin hankali da ba shiga ba. Wannan rana ce wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba. A cikin ranakun da muke saka cikin littafin mu, to tana ɗaya cikin littafin da ba za mu manta da shi ba. Saboda mun yi rashi babba, Na wani jigo a cikin jikinmu, kamar ɗan adam ne a ce ba shi da zuciya ba shi, to haka suke wannan mutane a jikin jikinmu. Saboda mu kuma muna taya su murna da ana murna da mun ce muna murna, duk da haka kuma muna murna saboda sun fara sun rayu ne da la ilaha illallah, sun ƙare da Muhammadu Rasulullahi. To buƙatar mu ma ko duk lokaci Allah ya mana irin tasu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayyena ne wannan ba Allah da suka yi wa fati duka yayyena ne, a cikin su ni ne na huɗu, kuma ko kyakkyawan mu'amala, saboda ko zama muke ba mu da abin da ya wuce ban manzon Allah, ko a gida muke ban fita ba to tsakanin musulmi ne manzon Allah, wannan yana yi, wannan yana mai amshi, wannan yana mai, wannan yana mai amshi. Kaga ba wata dangantaka ta wuce wannan ƙwarai da gaske, saboda Annabi Muhammad. Amin amin. Kai insha Allah.
Nan ma ga mu da Said Ka'abu, wanda shi ma ɗa ne ga marigayi Sharif Rabiu Usman Baba, ɗan uwa kuma ga waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta su da wannan babban rabo na samun shahada. Malam Ka'abu, gashi mun tashi da wani yanayi wanda muka tsinci kanmu cikin juyayi.
Mm.
Wani irin yanayi aka tsinci kai a ciki wannan babban rashi da aka
To, da farko dai salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ka'abu Sharif Rabiu Usman Baba, kuma kamar yadda aka sani dukan su biyun yayyena ne, ƴan uwana ne na jini. Don haka wannan abu da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kukan sabo muke yi, mun san sun dace, kuma fatan mu Allah ya sa yadda suka shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa a hidimar manzo Allah ya san su, kuma muna fata Allah ya sa mu mutu a haka. Assalamu alaikum.
Sharif Yusuf Nabhani kenan, wanda jarumi ne ga Sharif Rabiu Usman Baba.
Ah, haka yake.
Bayan kuma rasuwar Sharif Usman Baba, an samu shaida tabbatacciya wanda ya koma irin hidimar da yake wa mahaifinsa haka ya koma yi wa 'ya'yan.
Mm. Haka yake.
Sharifi, muna tare da kai.
Na'am.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wannan rana ce ta damuwa kuma rana ce ta farin ciki. Watan farin cikin shine kan tafarkin da suke kai. Daga inda mahaifinsu ya tsaya, wallahi sun ɗaura, mu shaida ne. Kuma yadda mahaifinsu yake tafiyar da aikin, haka suka ci gaba da tafiyarwa. Yana keta jejika, ya tafi a ƙasa, ya tafi a jirgin ruwa, ya tafi a jirgin sama. A haka halifa ya ɗaura tare da 'yan uwansa gaba ɗaya. Suka kan wannan aiki na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaida ne. Kuma muna tattaunawa da su, suna tuntuɓar mu dukkan shawara, kuma suna jin shawara. Kuma suna nuna mana yadda mahaifinsu yake mana, ya muna son shi, yana son mu, yana ɗora mu a hanya, su ma a haka suke soyayyar mu. Dan wannan tafiyar da suka yi kullum sai sun kira ni a waya. A shekaran jiya mun yi magana da su da halifa, ya ce mun ranar Asabar mu haɗu a Katsina cikin wannan aikin aiki. To saboda haka farin cikin a nan shine na farko sun tafi hidimar Annabi Muhammad. Na biyu sun mutu ranar Alhamis, rana ce ta shahada. Na uku sun mutu a ruwa, wannan shahada ce ta zahiri. Saboda haka ku duk wannan mumini, kowanne irin waliyi yana neman ya samu irin wannan rana. Saboda haka muna fatan mu ma Allah ya sa mu dace da irin wannan rana. Baƙin cikin mu kuma shine sabon da muka yi da su, musamman shi halifa da Allah ya canja halittarsa ta koma ta mahaifinsa. Duk wanda ya san wuyan Sharif, in ya ga wuyan Halifa Fatihu ya ga Sharif Rabiu. Duk wanda ya ga ƴan yatsunsa ya ga Sharif Rabiu. Saboda haka mu aka yi mu imtihani, ga Sharif an ɗauke, ga Sharif an ajiye, kuma an ɗauke, amma alhamdulillah ma daga Sharif Hassanu kowanne ɗansa idan ka kalla za ka kamar sa a jikinsa. Wannan shine. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halifa Allah ya ƙara musu kusanci da shi da ɗan uwansa Nafsu Zakiya. Muna kira da sauran irin su ƙara haɗa kansu kamar yadda in halifa ya faɗa Nafsu Zakiya zai amsa. To ga da inda makomar take.
Abin da ya faɗa shi a nafsu yake faɗa. To gashi sun tafi tare lokaci ɗaya, rana ɗaya, kuma guri ɗaya, kuma shahada ɗaya. To saboda haka ƴan uwan ma muna kira su tafi akan haka. Eh, wannan shine. Saboda haka muna ƴan uwa jaje gaba ɗaya na rashin jasadi, amma ba na tunanin ina za su je ba. Duk inda za su je muna fatan Allah ya kai mu wannan guri, Allah ya sada su da kakansu annabi, Allah kuma ya ba mu ita su.
Yanzu haka muna tare da Alhaji Abubakar Sa'idu Ɗan Gaske, wanda shi ma da wajen wannan jana'iza. Karamakallahu, ya aka tsinci kai a cikin wannan yanayi na
To na farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan yara ƴaƴanmu ne, muna tare da iyayensu tun tsawon lokaci, ga su kuma hadimai na Annabi Muhammadu. Sai dai mu musu addu'a, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya musu afuwa, Allah ya musu afuwa, Allah ya musu afuwa, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya karɓi shahadarsu. Mutuwa dai sai dai a ce alhamdulillah, duk mutuwar take ba da shaida ta kyakkyawan zato to sun same ta. Allah ya musu afuwa, mu kuma musulmai gaba ɗayan masoya Annabi, Allah ya ba mu haƙuri da juriya alfarmar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya musu afuwa, Allah ya musu afuwa. Ga su Malam Tijjani, Malam Tijjani yaƙi ya je kansa, kullum ƙalubale ƙara zuwa yake. Malam Tijjani Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da juriya, Allah ya musu afuwa. An rasa duk ƴan uwa, kusan yanzu shi kaɗai ya rage. Malam Tijjani da abin da za a gani an gani. Allah ya wa ƴan uwanka afuwa da iyaye, mu kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe bijaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'annan da suka gabata bayan Allah, Allah ya musu afuwa, Allah ka sa aljanna makomarsu.
Sai dai kamar yanda duk wanda ya zo wajen nan ya ga irin abin da ya faru zai rinka sha'awar ina ma shi Allah ya wannan abu. Wani kira za a yi wa sauran sha'iran akan su koyi da ɗabi'u wayannan bayin Allah har da suka samu irin wannan babbar karama daga wajen Ubangiji?
Kira da sha'irai na Annabi Muhammadu su so Annabi da gaskiya shine kiran da za mu yi kawai da sha'irai na Annabi Muhammadu. Da sha'irin da aka ce sha'iri ne na Annabi to ya tsaya ya so Annabi da gaskiya. Ana ta ganin dai nuni, an gani ga iyayensu, yau kuma an gani ga 'ya'yansu.
Innal umura bil khawati.
Saboda haka muna kira duk sha'irai wanda yake riƙe spiƙa a kiransa da sha'iri na Annabi Muhammadu to ya tsaftace harshensa akan shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan mutane dama 'yan cikin gida ne, ga su jikoki ko kuma jikoki na Annabi Muhammad dama 'yan cikin gida ne su dama, dan haka abin da ya same su dama cikin gida suka koma. Amma dai sha'irai wannan ya zama musu nuni da irin abubuwa mahaifinsu gashi a nan wajen muka sallace shi, su ma ga su a nan. Allah kai mana mutuwa irin tasu bijahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sun mutu Allah sai dai mu fata Allah ya karɓi shahadar su. Batun ma a ce an yi mutuwar shahada ba ma sai an ce ba, ko ka ce ko baka ce ba, dama addinin ka ya gaya maka. Sai dai mu fatan Allah ya karɓa alfarman manzon Allah, Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya sa aljanna mu koma su.
Sai mun gode, Allah ya saka.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ɗan uwan ne.
Kun samu sukunin magana ko yanzu?
To ya za ka sai haƙuri, sai haƙuri.
Yanzu haka kai tsaye muna wajen da ake gabatar da wannan jana'iza. Kuma ga wani ɗan uwa ne ga shi Sharif Rabiu Usman Baba, wanda insha Allah zai faɗi sunansa kuma ya bayyana mana dangantakarsa da shi Sharif Rabiu Usman Baba. Karamakallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sharif Tijjani Usman Baba, yaya ne ga shi marigayi Sharif Rabiu Usman Baba. Ba abin da zan ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan ‘yan uwa da muka rasa, fatan da za mu yi Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya karɓi shahadarsu. A dukkan abin da addini ya zo da shi na shahada, to sun cika shi, sun same shi.
Haka yake, alhamdulillah.
Na farko sun tafi a hidimar annabi, sun mutu a hidimar annabi.
Allah haka yake, haka yake.
Na farko bakin Allah ne, ba a garinsu suka rasu ba, Na kuma uku sun mutu a cikin ruwa, wanda kan tabbatar da wanda duk ya mutu a cikin ruwa shahada yi.
La ilaha illallah.
So ba dan sabo ba sai mu taya su murna. Murna za mu taya su. Mu ne za mu ji tausayin kanmu don ba mu san yadda za ta ƙare ba. Amma su sun sa'a kuma za su shiga kabarinsu ranar Juma'a. So baiwar tana da yawa. Saboda haka Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya ba mu jinkirin tarar da su, Allah ya sa ƙarshen bukatu mata sa'ada ce, Allah ya sallame mu da imani, Allah ya ba mu tasu, Allah ya gafarta musu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah sun yi mutuwa ta shahada a addini da ya tabbatar da haka. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya karɓi shahadarsu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƴan uwa sha'irai kuma su koyi da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi dan Annabi. Amma za ga sha'irai suna yin wani abin da saɓanin haka, wasu suna dan a buƙata a ba su kuɗi. Wannan bayan Allah mu mun san su sun tafi a hidima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ita muka san iyayensu, a ita muka san ƴaƴansu, kuma Allah ya karɓe su, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya musu rahama saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kowane rai zai ɗanɗani ɗacin mutuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wa'adin waɗannan bayan Allah su ma ya zo, kamar yadda mu ma da muka rage a duniya mu ma namu lokacin zai. To muna fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare musu rahama, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya gafarta musu, ya gafarta wa iyayensu, mu ma waɗanda mu kai ga tamu ba, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Magana.
Ita mahaifiyarta Sayyida Aminatu tana da ‘yan uwa, akwai maza waɗanda suke ‘ya'yan Wahabu yayyanta, akwai mata waɗanda suke tana da
Malam Umar, a wane yanayi aka tsinci kai a wannan
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ƙanne, tana da yayye. Amma uku da suka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
sun tarbe wasu daga cikinsu kuma ba su bi manzon sallallahu alaihi wasallama wajen da
Hakika wannan ba ƙaramin rashi ba ne, kuma alhini ne da za mu daɗe wallahi bai fita daga ba, domin alhinin Sharif ɗin ma har yanzu bai bar mu ba.
waɗanda suke ɓangaren ba mahaifinsa suna da yawa.
Saboda har yanzu ina ɗaya daga cikin wanda gani nake Sharif kamar wata tafiya ya zai dawo. To kuma sai ga wannan aiki yanzu gashi ya zo ya dara.
Mu maza mutane 10 a wurin malamai
To sarkin da ya yi su ya fi mu san su ya karɓa.
da yawan duk sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Allah jaddada musu rama, Allah ya karɓi shahadar su, kuma muna taya su murna domin wannan duk mumini zai so ya samu mutuwa irin wannan.
ba. To har suka yi wafati ba Annabi ba sallallahu alaihi
Ana kan hanya ta hidimar Annabi Muhammad, sannan aka yi shahada ta cikin ruwa, ga su kuma yin Juma'a za su shiga cikin kabaruruwansu.
wasallam.
To Allah ya ba su sa'a shiga, Allah ya haɗa su da masoyinsu Annabi Muhammad.
Wa ba
Kuma in tamu ta zo, Ubangiji Allah ka ba mu hatimatu sa'ada, Allah ka sa ƙarshen mai kyau, Allah ka sa mu wani da duniya lafiya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.
hadiman manzon Allah wasu daga cikin waɗanda ba Annabi ba mana hadiman
Allah ya gafarta musu baki ɗaya, Allah ka yafe musu, ko kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku jagora dukkan al'amurorin ku, albarka sayyidina Rasulullahi. Kuma bakin mu na garuruwa ga su zan mun ga sun zo, saboda jinkiri da aka samu kafin kawo su garuruwa, yan Potiskum, yan Zaria, yan Gashuwa, yan Mina, duk ga su mun gansu.
ko abin da za mu kula kar tunaninmu ya tafi
To kowa mu ne musu fatan alheri, domin duka soyayya ce ta haɗa mu ta Annabi Muhammad.
hadiman gwamnoni ko hadiman manyan sha'irai ko manyan malamai.
To Allah ya sa ran alkiyama mu haɗu a gaban manzon Allah, mu junan mu barka. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ka kyautata mu zuwa, Allah ya bar mu da manzon Allah duk juyin zamani, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya kashe mu da san Annabi, ya tashe mu da san Annabi, mu tashi a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum.
Ma'ana babu wani hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Astaghfirullah alazim.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum.
Taso ka fito daga nan zai za ka fi shan iska a nan. Taso biyo nan.
Yawwa, ga waje can.
An toda abu hankali jiyan da suka yi mana da Allah.